Saboda haka maganan mutawatiri da kabaru ahad, akwai abubuwan da da yawa in ka ce shi ya cika ka'idan mutawatiri, rushe su za ka yi. Yanzu maganan wastashidu shahidai ne mai ba wajen shaida Allah ya ce a kafa shaida da mutum nawa? Biyu ba. Shaida da mutum biyu mutawatiri ne ko kabaru ahad ne? Kabaru ahad ne. Sai ya ce fa in lam yakuna me rajulaini, in ba a samu maza guda biyu ba, fa rajulun wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhada. A samu mutum nawa? Ɗaya da mata nawa? Biyu. Idan an samu namiji ɗaya da mata biyu, har yanzu mutawatiri ne ko kabaru ahad ne? Kuma Allah ya faɗi dalili, ya ce an tadilla ihdahuma fa tudhakkira mi, saboda ɗayan ta manta, ɗaya ta tana ma me, ɗaya ta tana ma ɗaya. Da ba a amfani da wannan ƙa'idar, shi kansa Allah da bai kamata ya kafa ta a matsayin ƙa'idar da ake karɓan wani abu da za a kafa shaida da shi a matsayin addini ba. Sannan mu dawo yanzu, akwai abin da saboda rinjayensa yau da gobe ta sa duk mun yadda haka ne. Da ni da ku, idan muka hau mota aka ana tafiya, idan aka danno ta a tsiyace, shin a taka birki, birki ya ci, tabbas ne ko zato ne? Rinjayen wa? To amma yau da gobe ta sa duk wanda ke Najeriya ko wanda ke duniya, tare da ya san cewa ma in an taka birki ya filuwa ana mutuwa, amma ya yarda ya shiga mota ya kwanta, a ɗauko shi a yi gudu 180, 200, saboda yana da tabbacin idan an taka birki za ta tsaya. Shi yasa ya yadda a yi mai. To yadda kake da tabbacin idan an hau mota an taka birki za ta ci, shi yasa kake gudu da ita. Wala haka muke da tabbacin an bi ka'ida ta ilimi aka kai zuwa ga annabi ya faɗa, ko mutum ɗaya ne ko biyu, haka muke da wannan tabbacin. Allah ya ba su ƙuwwatun zakira, ƙwaƙwalwa mai mugun ƙarfi wajen haddace abu. Wannan dalilin yasa ba su cika damuwa da rubutu ba. Saboda haka tun a wancan lokacin balarabe ne kaɗai za ka iya tambaye shi ya faɗa ma kakansa na 100, shine ɗan wane, shine jikan wane, shine waye. To inda a ce magana za ta biyo ta kan wannan wancan rigingimin da aka fara duka a babin ilimin mustalahul hadisi, sai mun zo an tantance balarabe da wanda ba balarabe ba, sahabi da wanda ba sahabi ba. Wai yaushe ne ma tunani ya fara zuwa cewa in mutum ya faɗi magana a bincika a gane gaskiya ya faɗa don ta tabbata a karɓa? Yaushe wannan matsalar ta fara? Shin cikin sahabbai ta fara ko bayan annabi ya rasu fitina ta taso musulunci aka fara wannan? Shi yasa cikin sahabbai zaka ga babu wannan. Shi yasa ƙaramin sahabi in ya ji magana daga babban sahabi ba matsala, babban sahabi in ya ji daga ƙaramin sahabi ba matsala. Ka je ka bincika zaka ga duk ruwayoyin da ake karantawa na hadisi, idan sahabi ya ji daga wani sahabi ɗan uwansa, kawai in ya ce an rajulin, daga wani mutum, babu wani malami a duniya da yake tambayar su ya gano waye wannan mutum, saboda ana da yaƙinin cewa sahabin annabi ba zai ƙarya ba, bai ji daga wani bai ce ya ji ba a yi. To shi yasa na ce idan an zo wannan babu wani malami ya kutsa ya ce wai idan sahabi ya faɗi magana in shi kaɗai ne ba za a karɓa ba ko su biyu, saboda ba mutawatiri ba ne. A wannan babin karatunsa daban ne. Yasa mu bayan an gama wannan, kawai yanzu risalar al'allamatul Albani za mu sa karantar da mutane bayan sallah. Ya riga ya yi, kasan dama haka muke mu yawa. Da abin da zai warware rigiman nan bayan an gama, to za mu ɗauko littafi akan matsalar nan, akan kabaru ahad da mutawatiri, mu karantar da mutane. Amma yanzu duk abin da aka faɗa an wakilce mu, an wuce wajen, ko kuwa an riga an wakilce mu, an riga an wuce wajen. Maganan yaƙini ko waye, a'a, mu abin da Allah ya ɗora mu da annabi muna nan a kan shi. Ita kanta kalmar zannu a Ƙur'ani tana da ma'ana guda shida. Daga cikin ma'anar zannu a Ƙur'ani tana zuwa da ma'anar tabbas. Allah ba ya ce wasta'inu bis sabri wa innaha lakabiratun illa alal, sai ya ce allazina yazunnuna. Nan zato kuke yi za ku haɗu da Allah ko kuna da tabbas za ku haɗu da shi? Eh, wara al mujrimuna an-nar, Allah ya ce fa zannu annahum, kaga mujrimai za su ga wuta. Lokacin da suka ganta zato suke za su faɗa ko tabbas sai sun shiga? Eh, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu me Ha'umu qra'u kitabiya inni zanantu. A lokacin mutum bayan an bashi littafi a hannun dama a gaban Allah, zato yake yi zai samu hisabi mai sauƙi ko tabbas ne?
Tabbas.
Amma kaga aka yi amfani da wa? Da zannu. To dawo faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun, idan mata sun zo sun yi hijira, Allah sai ya ce famtahinuhunna, ku jarrabe su. Kaga Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, shi ta ɓangaren sa nan wajen duk wanda yake da imani Allah ya sani. Amma da ya ce ku jarrabe su ku gane suna da imani ko ba su da imani, sai ya ce Allahu a'lamu bi imanihinna. Allah shi ya sani suna da imani ko ba su da. Sai ya ce fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka san cewa suna da imani, wata na'ura kake da ita kai da zaka gane cewa da gaske tana da imani? Kana da ita? Yanzu nan da me za ka yi amfani? Da abin da yake shine mafi rinjaye ko wannan abin da ya fi rinjaye gare ka, amma Allah ya kira shi ya ce maka fa in alimtumuhunna, idan kun san cewa suna da imani, fala tarji'uhunna. Ashe a lokacin da abu ya zaman turin jayansa yana da yawa, har a wajen Allah wannan abin ilimi ne.
Sosai.
Ina fata an fahimta, har a wajen Allah wannan abin wa ilimi ne. Saboda haka maganan mutawatiri da kabaru ahad, akwai abubuwan da da yawa in ka ce shi ya cika ka'idan mutawatiri, rushe su zaka yi. Yanzu maganan wasu shidu shahidai ne mai ba wajen shaida Allah ya ce a kafa shaida da mutum nawa? Biyu ba. Shaida da mutum biyu mutawatiri ne ko kabaru ahad ne? Kabaru ahad ne. Sai ya ce fa illan yakuna me rajulaini, in ba a samu maza guda biyu ba, fa rajulun wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhada, a samu mutum nawa? Ɗaya da mata nawa? Biyu. Idan an samu namiji ɗaya da mata biyu, har yanzu mutawatiri ne ko kabaru ahad ne? Kuma Allah ya faɗi dalili, ya ce an tadilla ihdahuma fa tudhakkira me, saboda ɗayan ta manta ɗaya ta tana ma me, ɗaya ta tana ma ɗaya. Da ba a amfani da wannan ƙa'idar, shi kansa Allah da bai kamata ya kafa ta a matsayin ƙa'idar da ake karɓan wani abu da za a kafa shaida da shi a matsayin addini ba. Sannan mu dawo yanzu, akwai abin da saboda rinjayensa yau da gobe ta sa duk mun yadda haka ne. Da ni da ku, idan muka hau mota aka ana tafiya, idan aka danno ta a tsiyace, shin a taka birki, birki ya ci, tabbas ne ko zato ne? Rinjayen wa? To amma yau da gobe ta sa duk wanda ke Najeriya ko wanda ke duniya, tare da ya san cewa ma in an taka birki ya feluwa ana mutuwa, amma ya yarda ya shiga mota ya kwanta, a ɗauko shi a yi gudu 180, 200, saboda yana da tabbacin idan an taka birki za ta tsaya, shi yasa ya yadda a yi me. To yadda kake da tabbacin idan an hau mota an taka birki za ta ci, shi yasa kake gudu da ita. Wala haka muke da tabbacin an bi ka'ida ta ilimi aka kai zuwa ga annabi ya faɗa, ko mutum ɗaya ne ko biyu, haka muke da wannan tabbacin. Ko kuwa wannan ma mutuwa za ka yi. Idan mutum yanzu ya ɗauki matarsa ya kai ta asibiti za a yi mata operation, shin tabbas ne ta tashi? Eh, amma me zatansa mafiwa za ta tashi ko? Ai wannan ne yau da gobe ta sa mutane har suka mai da shi ya koma ya ƙi ta yadda za su kai matansu su yadda a yi operation, saboda suna da zato, suna da tabbacin. Yanzu ba zato ba ne, cewa tabbas ne idan an yi za a tashi. Dan in mutum zato yake yi, ba wanda zai yadda ya kai matar shi a yanka ta, ko kuwa? To yadda kaga waɗannan abubuwan yau da gobe a mu'amalar mutane sun ma daina kokonto, sun mai da shi wa tabbas. To mu ma haka muke da tabbaci akan karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na ba da misali ne kawai. Wannan matsalar mu littafi za mu sa mu karantar da ita. Duk abin da ya kamata a faɗa, ƴan uwa sun riga sun faɗa, sun wakilce mu akai.